Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa da ku a cikin wani shiri na musamman wanda za mu kawo muku akan rabon fatun layya, ko kuma in ce akan gudunmuwar rabon fatun layya ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna reshen jihar Zamfara, wato JIBWIS, wadda ke da hedikwata a Jos. A wannan shiri za mu kawo muku yadda wannan fafutukar neman kawo tallafin rabon fatun layya a wannan gari na jihar Zamfara zai gudana, da kuma bayanai akan yaya a fatun layyar za su kasance da kuma karɓarsu da kuma yadda za a gudanar da wannan shirin na wannan sallah. Masu kallon mu, sai ku biyo mu a daidai wannan lokaci domin ku ga yadda wannan shiri namu za ya kasance. To masha Allah, kamar yadda na muku shimfiɗa ɓangare na farko na wannan shirin, a yau wannan shiri na musamman ne kuma muna karɓar bakuncin ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, JIBWIS, reshen jihar Zamfara, wadda ke da headquarter a Jos, kuma muna tare da shugaban ƙungiyar, wato Malam Alhaji Yusuf Adamu Dinawa, tare da kuma jagorancin mataimakin shugaba na ɗaya na majalisar malamai na jihar Zamfara, wato Malam Umar Hassan Gusau, da kuma jagorancin Alhaji Malam Abdulmuminu Abubakar, wato shugaban kwamitin karɓar fatun layya. Akwai kuma Abdullahi Ma Kanoma. Dukkaninsu muna tare da su a cikin wannan shirin. Akramakallahu, barka ku da shigowa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah. Kasancewar akarmakalla ƙungiya ce kamar guda biyu a haɗe. Akwai ƙungiyar ita kanta ta Izalatu Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wadda shi Alhaji Yusuf Adamu Dinawa ke jagoranta. Sannan akwai kuma ita kanta kwamiti, shi kan shi kwamiti mai kula da karɓar fatun layya na wannan jihar Zamfara. Sai kuma ga ka, akarmakallahu, mataimakin shugaba na ɗaya. Shin bari mu fara da ɓangaren ka, akarmakallahu, a matsayinka na mataimakin shugaba. Shin ya wannan tsarin yake na wannan shekara?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu a wannan kafa ta tashar TV ta ɗan kullum, kuma da masu sauraren mu, bayan gaisuwa ta addinin musulunci, kamar yadda kuka ji mai gabatarwa ya gabatar, ga shugaban ita wannan ƙungiya na gudanarwa, Alhaji Yusuf Adamu Dinawa, ga kuma ni mataimakin shugaban malamai na ɗaya na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna mai hedikwata a Jos, reshen jihar Zamfara. Sannan muna tare da Malam Abdulmumin, shugaban kwamitin karɓar fatun layya na wannan ƙungiya na jiha, da kuma Malam Abdulmumin, Malam Abdullahi Kanoma, wanda ya rufo masa baya. Makasudin kawo wannan ziyara shine mun zo mu bayyanar da ƙorafinmu da neman gudunmawar fatun layya sadaka ga ita wannan ƙungiya. Ga wanda Allah maɗaukin sarki ya wato huwace mai bashi iko na yin layya. Kuma wani zai ce, to me yasa ainihin ƙungiyoyin addini ko kuma a'a wato ainihin masallatai suke neman sadaka fatun layya? Abu ne wanda yake buɗaɗɗe sananne. Waɗannan fatu an ƙirƙiro karɓar sadakar su ne ba don komi ba sai don ayyukan addini da ake yi ƙarƙashin sunna. Wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna, assasawar a Sheikh Almarhum a Sheikh Ismail Idris Ibn Zakariya Jos, wanda kuma yau ɗinnan Sheikh Sani Yahaya Jingir yake wakiltarsa, yake zama khalifansa na farko a matsayin shi na shugaban majalisar malamai wanda ke jagorantar mu tun daga mataki na ƙasa har mataki na jihohi, wanda mu a nan jihar Zamfara mu muke riƙe da wannan ƙungiya, har zuwa matakai na ƙananan hukumomi, har zuwa matakai na gundumomi. Duka akwai wannan tsari na karɓar fatun layya. Ba wani abu ake yi ba da waɗannan fatu idan an tattara, wato ana sayar da su ne ga kamfunan da abin ya shafa. Kuma waɗannan kamfuna, ganin cewa Ƙungiyoyin addini kamar wannan ƙungiya tamu ta Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna Jos tana karɓar fatun nan, kuma ana yin ayyukan da ya kamata a yi na addini. To sai kamfanin da suka ce su ko za su riƙa saye hannunmu idan mu ne muka tattara mu kuma mutane a ce sun sayar da fatun, sun ba mu kuɗaɗen, in a hannunmu fatun suke, to za su saye su da kima da daraja domin su ma su sa tasu gudunmawa. To wannan fatu duk shekara muna neman wato ainihin sadakar su. To amma a galibi yadda muke yi, masallatayyanmu na Juma'a da kuma masallatayyanmu na kamsu salawat da ɗaiɗaikun jama'unmu na wannan ƙungiya su muke aika ma. To bana sai muka ga cewa eh to yanzu ana wani zamani, digital world, yana da kyau mu fito a kafa ta yada labarai mu faɗi, domin so da yawa wani yana ɗan ƙungiyar ne ko kuwa ba ɗan ƙungiyar ba ne, amma yana son ya kai tallafin, amma bai san muna karɓa ba, bai san ma inda muna karɓa ma to ina zai kai, bai sani ba. To shi yasa muka zo hatta kwamitin muna tare da su, wanda in Allah ya yarda idan aka zo magana za a faɗi wuraren da ya kamata a kai wannan tallafi da kuma waɗanda za su karɓa da santocin da ya kamata a kai. Wato kamar yadda muka ce a dunkule, ayyukan da suka shafi addini, gina masallatai. Akwai wani lokaci da ina jin shugaban majalisar malamai na ƙasa ya sa ni cikin wani kwamiti, wallahi muka je har Atibobo, Ghana, muka je muka kai musu sama da naira miliyan 12, ba don komi ba saboda mi su gina masallacin Juma'a wurin da makaranta. To irin waɗannan ayyuka su ne ake yi. Muna da Sunna Hospital. A duk ƙungiyoyin Najeriya na addini babu wata ƙungiya da take da Sunna Hospital. Muna da ita a garin Jos. Wasu jihohi sun yunkura sun yi wannan, wanda muna fatan nan gaba mu ma jihar Zamfara mu ga cewa mun aiwatar da gina wato asibiti ta sunna mai suna Sunna Hospital, wanda duk wani musulmi wanda yake kishin addini zai zo nan, ga ƙwararrun likitoci, ga sauransu. Da sauran ayyuka na addini waɗanda aka sani, akwai jihohin da ba su da ƙarfi, akan sai motoci a mataki na ƙasa kenan, shugaban malamai, a sai musu motoci na wa'azi ko a gina musu makaranta ko a yi kaza ko a yi kaza. To wannan shine babban makasudin abin da ya sa muke neman tallafi da sadakar fatun layya. Kuma muna fatar idan aka yi bayanin santocin da za a kai waɗannan gudunmawa, duk wani mai kishin addini wanda baran da ake yi game da addini yana damun shi, don Allah ya ba da wannan gudunmawa. Muna fatar Allah ya ba mu ya himu yabawa. Wanda ma ba shi da abun layya ya yi niyya, Allah shi hore mashi. Wanda ma saboda ya ga bai da hali bai yi niyyar ba, Allah ka sa ya kyautata niyya ta, kuma daga nan zuwa gobe zuwa jibi Allah ka hore mana baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Masha Allah. Akramakallah, bari mu je ga shi Alhaji Yusuf Adamu Dinawa. Kasancewar ka, akramakallah, kai ne shugaba na wannan ƙungiya gabaki ɗaya. Shin yaya kuka yi tsarin bana? A waccan shekarar an yi wannan tsarin. Shin wannan tsari na bana ya kuka yi tsarin?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu alaihi. Alhamdulillah, kamar yadda mai tambaya ya tambaye ni, ai kusan malam ya yi bayani. Domin tsarin dama haka yake. Farko muna tsarawa ne akan masallatai mu na Juma'a da hamsu salawatu da makarantun da mu nan aka ba da sanarwa. To ganin yadda zamani ya canza ga kawun watsa labarai ta sanarwa, ya kamata a faɗa abin. Kasancewa muka hidima ne bai sama na taho da kaina. Daga malam muka ce mu zo nan. Idan kwamiti shi kamata ya zo nan ba a hira da ku akai. Amma mun taho ne saboda wasu san cewa eh wannan abin daga gare mu ya hito. Mu ma umarni ne aka ba mu daga ƙasa cewa mu nemi fadon na kamar da malai bayani akan taimaka ma addinin Allah da sauran ayyuka kamar gina makarantun ne da masallatayya da kuma sayan motocin ƙungiya da taimaka don dai a ga wa'azi ya ci gaba da sauran a cikin sunna. Alhamdulillah, kuma ana samun nasarori ga wannan abu. Ko a siya ba. Shi yasa muka to ya kamata mu faɗaɗa wannan sanarwar don kamar da malai bayani, wasu sun sani, wani ma bai san muna ansa ba. Abin ɗauka wani kai kuma in ya ma zai ba to zai ba. Amma in muka to muka yi bayanai kuma aka yi shi chairman ɗin na kwamitin ansa fatun layya ɗin ya yi bayanai da sandocin, to alhamdulillah kowa zai san ga inda aka bawa kuma ga inda sauransu. Ko insha Allah. Wannan shi takaitaccen bayani akan wannan.
To akramakallah, bari mu je ga malam. Kasancewar ka Malam Abdulmuminu Abubakar, kasancewar ka shugaba a wannan kwamiti na karɓar fatun layya na jihar Zamfara, ya tsarin karɓar fatun layya ɗin yake? Za a kawo muku masallaci ko kamar yadda shi akramakallah ya fara bayani, za a je waɗannan masallatai hamsu salawatu ɗin za a bibbi a kai, koko za a kawo muku nan masallaci ku haɗa?
Ya abun yake?
Kamar yadda ainihin shugabanni na suka ainihin yi bayani abin da shafi wannan kwamiti namu wanda nake jagoranta kamar shekaru da dama. Muna da tsare-tsare yadda muka ainihin shirya ababen. Muna da ainihin kwamiti na jiha. Bayan kwamiti na jiha da mambobin shi wanda nika jagoranci, sa'annan akwai kwamiti na kowace local government. Su ma suna ainihin tafiya su ainihin ci gaba da ayyuka kamar yadda ainihin ita ƙungiya ta ba mu umarni, kuma muka sake su ci gaba da waɗannan ayyuka. A ayyukan da muka yi, kamar yadda ainihin aka yi bayani, wanda ya shafi ainihin ita ƙungiya, wannan ƙungiya ce ta addini, kowa sani, wadihan dai abin buɗe. Shekara da shekaru ana ayyuka daban-daban, ba ma sai an ce ba, da an ce Izala an san aikinta, abin ne buɗaɗɗe. To alhamdulillah, sai ƙungiya ta ga ya kamata ainihin ta ƙara faɗaɗa hanyar neman ainihin gudunmuwa ga mutane. Sai aka fatun layya ai suna da ainihin wani tasiri da za su iya kawowa ma al'umma ko kuma ita ƙungiya na ci gaban ainihin abin nata. Sai aka sa wannan kwamiti wanda kamar yadda nace nake jagoranci shi a jiha gaba ɗaya. Kuma muna da ainihin local government da sauransu. To wannan ayyuka mun watsa su kamar nan ainihin santocin da muka saka, kamar shi masallacinmu na Juma'a wanda aka ce ma masallacin Malam Sambo Ɗan Ashafa.
Dole.
Da Dole. Nan kusa ga ainihin Government House.
Government House.
Shi ne ainihin kamar collection center na
inda ake karɓa, cibiyar da za a karɓa.
Cibiyar da za a karɓa, babbar cibiyar da aka kawo gaba ɗaya.
babbar
Sannan muna da ainihin cibiyoyi ainihin a cikin gari, kamar nan Sabon Fegi, a Tudun Wada, musamman ma inda shi Malam Hassan da shi shugaba suke, duka ana ainihin zuwa a kawo fatu ɗin ta hannayensu. Sannan da ainihin Sabon Gari inda shi shugaban malamai ɗin ɗungurungum yake, duk ana kaiwa fatu ɗin. Bayan an tattara fatu an kai musu, sa'annan a kawo collection center inda nace maka shine ainihin hedikwata ta haɗa fatu. Idan aka haɗa ɗin kuma, ƙungiya za ta ainihin kai su ga ainihin kamfanin da suka ainihin
To, kamin Malam Abdullahi Kano mai magana, alhamdulillah, kamar yadda muka ji daga bakin shugaban kwamitin karɓar sadakar fatun layya, Malam Abdulmumin, Allah ya saka alkhairi. A wannan muna wannan gabatar da wannan zama yanzu ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai na jiha, Sheikh Abdullahi Umar Dalla Dalla, wanda da umarnin shi ne. A yanzu shi Malam Abdullahi zai mana bayanin, don shi ne wakilin sakatare na wannan kwamiti, zai mana bayanin wato santoci manya da muke da su a nan cikin garin Gusau, da kuma ainihin kowace ƙaramar hukuma, ko da a mataki na emirate masarautu, ko kuma a mataki na ainihin wato ƙananan hukumomi, cewa gawa ne a senta kaza, in an tattara a can za a kai. Don hakan ga sai mu ji daga Malam Abdullahi Kano.
To Malam Abdullahi, sai kai mana wannan bayani.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda ainihin mai gabatarwa ya yi tambaya kuma aka ba shi amsa na cewa lallai akwai centers. Sannan kuma shi masallacin Sambo Ɗan Ashafa shi a state headquarters na collation ɗin. Alal misali ma kamar nan garin Gusau, mun san cewa akwai wards, gundumomin gundumomi, akwai Tudun Wada, akwai Sabon Gari, akwai Galadima, sannan akwai Mayana, akwai Madawaki da sauransu. So kamar misali a nan idan suka tattaro collation ɗin, to za su kawo nan masallacin Sambo Ɗan Ashafa a nan Gusau Local Government mataki. Misali Galadima Ward, idan suka tattaro fatunsu, alal misali sun samu fata 100 za su kawo, Tudun Wada sun samu 50 za su kawo. To wannan dai za a tara, idan muka tara ɗin kamar yadda shi malam ya bayani cewa sai a dawo kamfani a nan Gusau an samu fata misali 1000 kaza. To sai a haka. To haka ma a ƙananan hukumominmu irin su Talatan Mafara, su ma akwai wannan collation ɗin na ainihin headquarter ƙaramar hukuma, Sannan akwai na gundumomi kamar irin Talatan Mafara, za a ce akwai Sauna, akwai Jangebe, akwai da sauransu dai. To haka ma irin su Gumi, irin su Bukkuyum, irin su Shinkafi, Ƙauran Namoda. To wannan shine. Sannan kuma kamar yadda suka yi bayani waɗanda suka gabatar cewa fatun layyar ake karɓa, amma kuma fatun layyar nan akwai receipt, saboda wani na da buƙatar ya aiko shaida cewa tabbas an kawo, shikenan sai a bashi receipt.
Domin shaida.
Wani kuma ga shi ya kawo fi sabilillahi ne, bai da ba buƙatar a san cewa ya kawo. To shi yasa muke issuing, muke ba da receipt ɗin na cewa kai ɗan saƙo an baka fata, ka kawo fata, an kuma baka shaida ka ba da, ka kai fatan na inda ya kamata.
Masha Allah.
Wannan shine. Sannan abu na biyu, idan kamar yadda malam ya bayani cewa ana fatan muna ainihin addu'a na cewa Allah ya hore ma musulmi su yi layya, wanda kuma ma bai layya ba yake ganin yana da shauƙi yana son ya shiga, to zai ga cewa daga ₦100 har 200 har zuwa 500 har abin da ya sama, shi ma zai ce to bai yi layya ba amma ga wannan. So wasu ma za ka ga sun ce to ainihin sun shafa'a sun ba da, sun manta sun ba da fatun, to amma ga wani abu. Wannan shine. To alal misali kamar nan Gusau, ainihin headquarter Zamfara, muna da Alhaji Ismail Abdullahi wanda yake shine mai tattara duk fatun karamar hukumar Gusau. In ya tara zai kawo na masallacin saboda ashar. Kamar Talatan Mafara muna da ainihin Alhaji Garba Dattijo, shi kuma zai tara na Talatan Mafara da wards ɗinsu, shi kuma can sai a je can sai a sayar, sai kuma a kawo report ɗin. Kamar irin a Zurmi muna da Malam Abbas Moriki, shi ma zai haɗa. Kamar irin Shinkafi muna da Malam Alasan, shi ma zai tattara Shinkafi. Sannan kamar irin Ƙauran Namoda muna da ainihin shugaba S Power da kuma Malam Rabiu, su ma za su haɗa waɗannan. S Power Kuriya, su ma za su tattara na Ƙauran Namoda. Kamar irin Gumi muna da Malam Garba Garkuwa, su ma za su tattara da irin su Gayyari ne, irin su ina duk dai su haɗo na ƙananan hukumi. Kamar irin Bakwai muna da Malam Sani Ƴan Ruwa, shi ma zai haɗa su ya kawo. Sannan kamar irin Tsafe muna da Malam Abubakar Ɗan Agaji, su ma duk za su haɗo su. To haka ne duk sauran ƙananan hukumomi suke da duk wannan, kowace ƙaramar hukuma muna da wakili wanda za su tattara. Idan suka tattara, mu kuma nan State Collection Center ɗin muna da. So idan aka haɗa za a haɗa mana nan za mu haɗa su kuma can ƙananan hukumomi za mu ce to kamfani zai je can ko kuma akwai wani can su sayar gaba ɗaya, sai su tattaro muna ainihin ga abin da ke nan. Sannan sai kuma mu gabatar da shi ga main committee na jiha.
Masha Allah.
Wannan muna fatan Ubangiji Allah ya ba 'yan uwa musulmi taimakawa da ainihin fatun ko da abin sayan abin ga fatu.
To, masha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. To akarmakallahu, daga ƙarshe wane irin kira za ka yi ga al'ummar musulmi kan mahimmancin ba da wannan fatun domin Allah?
To alhamdulillah, kullum mu abin da muke so al'ummar musulmi su gane cewa taimakon addini ya da muhimmanci, kuma abu ne wanda ya zama wajibi a kanmu, domin maƙwabtanmu Kiristoci za a ga su ba ma wai neman fatu ko menene ba, inda su kalayya su kusan a albashin mutum ma akwai wani baiko da yake bayarwa duk Lahadi, akwai baiko da mutum zai bayar duk wata in ya karɓi albashi, daga albashin shi zai ba da 10%, kuma waɗannan ayyuka suke yi na addinin su. Mu yau da za a ce duk wanda zai zo sallar Juma'a ya zo da ₦20 ko ₦50, to wallahi wani zai ce masallacin nan ma haraji ake sawa, shi wallahi ba zai yi sallah wurin ba. To matsalar mu shine muna ta tunanin ya za a bar bara, domin bai yiwuwa a ce addinin Musulunci kullum shi ɗaya ake tafiyarwa da bara da bara da bara da bara. To da kowa zai alƙawalin waɗannan fatun layya ɗin, ko ma nan gaba in an samu ci gaba kowa ya ce duk abin da na ansa albashi zan ba da percentage kaza, ko kuma a'a duk ranar Juma'a in na zo Juma'a zan yi ma Allah alƙawali da ni da iyalina zan ba da kaza. To wallahi da shi kenan wani abu na cewa sai an yi bara a yi kaza duk ba za a yi ba, sai dai irin waɗannan abubuwa na wayar da kai a zuciya. To lokaci ya yi muna tunatarwa wanda suka saba ba da fatun layya a matsayin gudunmawa to su bayar, shikenan ya isa. Duk wani bara ana fi sabila ko ana yawo da abin neman sadaka ranar Juma'a duk ba za a yi wannan ba. To wannan ina kira ga al'ummar musulmi mu ƙarfafa irin waɗannan ayyuka da aka ƙirƙiro na ci gaba don ciyar da addini gaba. Na'am, wassalamu alaikum.
To masha Allah, masu kallon mu ku dai ga yadda wannan shiri ya kasance. Shiri na musamman ne akan gudanar da rabon fatun layya ko kuma akan gudanar da fafutukar rabon fatun layya ga jama'a ko kawo gudunmuwar fatun layya da jama'a ke yi na wannan sallar kuma zuwa ga wannan ƙungiya ta Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna JIBWIS mai reshen jihar Zamfara mai hedikwata a Jos. A wannan shiri ya zo muku ne ƙarƙashin jagorancin shugaban wannan ƙungiya, wato a Sheikh Malam Abdullahi Umar Dalla Dalla, da kuma mataimakinsa Malam Alhaji Yusuf Adamu Dinawa, a shugaban gudanarwa. Sai kuma a cikin wannan ɗakin namu na watsa shirye-shirye muna tare da mataimaki na musamman na ƙungiya na majalisar malamai na jihar Zamfara na ɗaya, wato Malam Umar Hassan, da kuma Malam Abdullahi Ma Kanoma, sai kuma shi shugaban sashen, shugaban kwamiti na tattara wannan fatun layya, wato Malam Abdulmuminu Abubakar. A sai in ce akarmakallahu, muna godiya da shigowa cikin wannan shirin.
Masha Allah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To a madadin dukkaninsu, a ni da na shirya na gabatar, Ishaq Tukur ɗan kullum Gusau, nike cewa ku tare mu a wani makon. Na bar ku lafiya.